الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 28 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh a Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muke ta nan ga bayanai, jama'ar Annabi, kasantuwan kana kiran kanka ɗan salafiya ba zai zama wannan salafiyancin da kake cewa kana yi ya zama yardajje karɓaɓɓe a duniyan ilimi, kuma ya zama yardajje karɓaɓɓe a wajen Allah maɗaukin sarki ba, sai in ya zama kana yi ne a bisa hanya, a bisa tsari na ilimi, ƙarƙashin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ƙarƙashin fahimtar da Annabi ya manassoshi shi da sahabban shi. Wannan dole wannan tsarin ya zama a haka ne. Kamar yadda muke cewa, ba zanen fuska ba ne, ba yare ba ne, kuma ba yanki ba ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Kamar yadda muke kan tattauna abin da malam ya kira da alkawa'id wal usul wasimat, za mu tashi gaba na 10, inda malam ya ce arraddu alal mukhalif. A wannan manhaji na salafiyanci za a karantar da kai mutumin da kuke da saɓanin fahimta da shi, mutumin da kuke da saɓanin aƙida da shi, mutumin da kuke da saɓanin manhaji da shi, idan ka tashi ni mai raddi, ya tsarin yin raddin yake? Sai an karantar da kai. Akwai wanda kai kana kan manhajin salafiyanci, shi ma yana kan manhajin salafiyanci, amma sai kuka samu saɓanin fahimtar wani nassi. Mun fahimci wannan? To ya ake maida ma irin wannan wanda ake tare da shi akan mazhabi martani kan kuskuren da ya samu kanshi a ciki? Haka wanda ake da saɓanin aƙida ƙarara da shi, kama a ce ba khawariji, ko a ce mu'tazili, ko a ce murji'i, ko a ce jabari, ko a ce ash'ari, kaga aƙidan ta sha bamban. In za a yi mai raddi, ya ake yi? Haka sai an karantar da kai yanda ake ma wanda ake da saɓanin addini da shi raddi, ba maguji ko kirista ko ba Yahudi da sauran tarkace. Mutumin da ya zama ba saɓanin fahimta ba ne, ba saɓanin manhaji ba ne, ba saɓanin komi ba ne, sai dai ya ɗauki abin a hagungunci, ya ake mai da martani irin wannan? Shi sa kake ganin waɗanda ba kan manhaji suke ba suna da'awan salafiyanci suke yi, da yadda suke ma guje da kirista da ba yahudiyar raddi, da irin yadda suke ma wanda ake da saɓanin manhaji da shi, ahalus sunna ne amma khalafi ba salafi ba, haka suke raddi iri ɗaya, da yadda suke ma wanda ake da saɓani na aƙida ko saɓani na fahimta raddi, za ga salon raddin su iri ɗaya ne: zagi, cin mutunci, ɓatanci. Duk wannan sai ka fahimci cewa mutum ba kan manhaji yake ba. Ina fatan kun gane wannan da kyau. Shi yasa muke ta samun matsaloli da 'yan kiɗan ka na jiyo da waɗanda suka shigo cikin tafiyan suna tunanin su rayu a ƙarƙashinta. Za su zo da ra'ayoyi da tunanin su ce dole manhajin ya tafi da waɗannan abubuwan. To ko duk wanda aka karantar da shi asalin manhaji, to zai samu matsala da waɗannan mutanen fa. Kuma ko mu ba za mu haƙura mu sallama manhajinmu domin abincin wani ba. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu.
Na 11, Mala ya ce al'abuwabun lati ya juzu fi hal ghiba wal jarh inda ulama'il Islam. A wannan manhaji sai an karantar da kai tsarin fannoni da yankuna inda ya halatta ka zauna ka tattauna kan wasu, don duk wanda kake magana a bayan shi to giba kake yi. To ya ka'idan giba da ta halatta? Ana gane wannan da kyau ko? Sai an karantar da kai, saboda dole ne za mu zo muna cewa khawarijawa sun ce, rafida 'yan shiya sun ce, 'yan ƙadariya sun ce, mu'tazila sun ce, jahamiya sun ce, maturidiyya sun ce, kullabiya sun ce, asha'ira sun ce, da duk waɗannan shiriritan. To sanda muke magana a kansu ai giba muke yi, cin da ba sa nan. Kuma in sun ji irin maganganun da muke magana a kansu za su ji daɗi? To shine abin da annabi ya fassara giba da shi: zikiruka akhaka bima yakrah, ka ambaci ɗan uwanka da abin da bai so. To shin irin wannan giban ya halatta ko bai halatta ba? Za mu tattauna mu ji irin giban da ta halatta. An gane wannan da kyau ku? Kuma sai an karanta da kai a manhaji ya yake, ba kawai kai ne za ka yi tsallan baɗake ka shiga fage ka bubbuɗe ƙafafuwa kana halattar ma kanka abin da bai halatta ba. Allah ya kiyaye. Wal jarh, sannan wane ne tukuna ma in ya faɗi maganan suka akan wani za a karɓa? Ya ƙa'idan sukan take? Kawai daga wani ya fi ka karatu, ya fi ka fahimta, ya fi ka iya isar da saƙo, ya fi ka yawan ɗalibai, ɗaliban shi sun karɓi ilimi har sun fahimci ilimin, kawai shi kenan sai ka nemi abin da za ka jefe shi da shi, wai kai mai jarhu kenan. Sai an karantar da kai a manhaji. Shi sa mafi yawancin ku da kuke cewa ma kuna tafiya kan wannan manhajin, a shiriri ta kuke tafiya. Bari a fara karatun littafin gadan-gadan. Kai, ni na san daga wannan muƙaddiman ma wani ya gyara zama fa. Mun gane wannan? Yanzu duk malamai an ba an zubar masu da mutunci, duk an ba an zazzage su, duk an ba an masu sharri da ƙage. To idan ka ji ƙa'ida a manhaji, wane ne ma zai yi jarhu har ya soki wani a karɓa? Wani fa zai je shan shayi ne kawai, ƙarti yan uwan shi, wani ya damƙi indomi da ƙwai ya jefa a bakin wani, ya ce malaman nan duk sun ci guba yan kaza kaza kaza. Shi kenan bayan da ka san wahayi, kawai sai ka ji maganta ta yawo a gari, yadda ka san Allah ne ya saukar da ita. Wani ƙato ne fa ya wahala yini, ya wahala gudu yini guda, kawai shi ne faɗi magana, shi kenan an ɗauka an ci gaba. Sai an karantar da kai yayi wannan ƙa'idan yake, amma wajen malaman musulunci ba. Domin ƙa'ida ko da a tsarin ma shari'a na zamani sun ce almuttahamu bare, duk wanda tuhuman shi ake ya fa kuɓuta hatta ya kamo alaihi bayyana. Amma yanzu kawai duk wanda muka gamsu a zuciyarmu ba na kware ba ne, to mu a tunaninmu har ga Allah ma to ba na kware ba ne. Sai an karantar da kai. To kawai ana cin mutuncin mutane, ana zagin mutane, ana gulman mutane, ana abubuwa ba daidai ba, kuma da sunan wannan manhaji. Wallahi wannan ba zai yiwu ba. Kuma ku da aka tara ku yanzu, mazanku da matanku, ana karantar da ku wannan, to ku shirya aran gama da sauran mutane ku. Dan kai za ka je kana salafiyanci ne original, to wanda yake salafiyanci dan jabu, to za ku yi ta kwafsawa kuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Na 12, uqubatu man walal mubtadi'a. Mala ya ce za a yi bayani dangane da uquba na duk wanda yake jibintan 'yan bida'a. Eh, za ga mutum ya je haɗa kai da 'yan bida'a, yana taima addinin musulunci da musulmi zagon ƙasa, kuma an taɓa ya sai ce ni ma manhaji nake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Za a ga wani tare da khawarij yake, wani tare da sufaye yake, wani tare da waɗannan rafida 'yan shi'a yake, amma kuma kullum yana nan yana cika bakin su ne 'yan manhaji. To mene uquban da Allah maɗaukin sarki ya tattalar ma mutumin da ke tare da irin waɗannan wanda aƙidansu ta gurɓace, 'yan bid'a kenan? Shi yasa dole ne jama'a ku tsaya ku san me ma ake tukuna. Balantana ce wata 'yar salafiya wai ɗan shi'a ya ganta yana santa.
Za ki ji hukuban da za ki shiga a lahira. Wannan ma ya ce yana son ki ku, to alama ne na imanin ki ya rawa. Ballantana wai har ya tsaya ki saurare shi, shikenan ai an gama kawai, magana ya lalace, saura iris ki fita. Kun gano wannan da kyau ko? Ko kuma wai kai ka ce wai kaga wata yarinya yar bid'a, wai za ka je ka ceto ta. A gidan wa za ka ceto ta? Ka batta ruwa ya tafi da ita. Kai wa cece ka? Kai cecetan ne? Ana ƙoƙarin ceto ka, kana ƙoƙarin duk waɗannan usazai masu niƙabi mun gama aure su ne da za ka tafi ka ce wai ka je ceto wata. Na ruwan kar Allah ya cece ta, na ruwanka da ita? Wawa, ka gama aure namu ne? Ai na je jihadi ne. To waɗannan usadan ka aure ɗaya ciki shine jihadin da za ka yi. Kun gano wannan da kyau ko? Amma kawai zai ga mutum ya je na neman anniya, ai na karanta cikin Qur'ani, gaskiya ne. Za ka zo ka ji ya ake amfani da waɗannan ƙa'idojin. Wai abin abu ɗaya yake ko ku akwai ƙa'ida? Amma abin da ke damun mafi yawancin malamai da suke kwararo irin waɗannan nusus ɗin, nassin ma ba koya masa aka yi ba. Ballanta na manhajin shi dai kawai ya duba ne ya karanta, ya amfani da ƙarfin larabcin shi, ko kuma ya je duba tarjama na Gumi, shikenan an jima kawai sai ci gaba da ɗana fassara. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. To sai ka ji irin wannan hukuban. Ko kuma kina zaune sai a ce wai za a haɗa ku auren zumunci da wani ɗan wan babanku wanda yake sundu. Wane ne? Wai ɗan bid'a ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu matsala. Ai alkafa ta malam baka fahimta ba ne, ai zan ceto shi ne, ai in Allah da nan da kwana kazan shi ma ya zama ɗan salafiya. Ai wallahi munafuka ta gan shi da kuɗi ne. Ba haka ba ne? In kaga ya ce zai je ya ceto ta, ya ganta da kyallin goshi ne, ƙarya yake yi. Kun gano wannan da kyau ko? Nan za ka kira matashi ka ce zo je ka auri wanci saboda a gyara manufan addini, sai ce wa wa ni baki ita baka, so kake mu haifo kura an tashi haihuwa? Manufa fa ake son a tabbatar, manufa, amma an tabbatar da manufa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce ƙala katibu hazihi sutur, marubucin wannan littafi da waɗannan ƙa'idoji, wa kana akhuna Sheikh Abdulsalam, ɗan uwanmu ne babban malami Abdulsalam hafizahullah, wa saddadahu fi aqwalihi wa amalihi. Muna roƙon Allah ya datar da shi, ya saita shi a cikin maganganun shi da kuma ayyukan shi. Mu'tamidan fima awradahu fima awda'ahu hadha alkitab ala dalil min al-ayat al-qur'aniyya, cikin abin da ya zama mu'tamidan fima awda'ahu, ya dogara cikin abin da ya tattara a cikin hazal kitab, cikin wannan littafi na Kun Salafiyan Alal Jadda, ala dalili min al-ayat al-qur'aniyya. Duk waɗannan abubuwan da za mu kawo maka bawan Allah, to za mu kawo maka dalilai da malai ya kawo na Alkur'ani wal ahadisin nabawiyya da kuma hadisan manzon Allah wal asaru salafiyya. In ana darafin da uwa ake da asarai daga magabata na ƙwarai. Sawa'an fi zalika ma zakarnahu, cikin waɗannan ababe 12 da muka ambata ne, wa ma lam nazkurhu, har ma akwai ƙari da gyara da tukwici cikin abin da ma ba mu ambata a nan ba, min mahtawahul kitab, cikin abin da littafin ya kunsa. Yanzu malam ba mai dan taliki ne Ubaid bin Abdullah bin Suleiman Aljabiri, shine ya ƙoƙarin ma lakhaso waɗannan abubuwa 12 da ya nazarin wannan littafin. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce akwai ƙari a ciki. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin abin da muka karanta, ya tabbatar da digadiganmu akan wannan manhaji mai albarka, ya kare mu goguwan bid'a da son zuciya da miyagun al'adu kar su ja mu su jefa mu cikin ramin hallaka. Nan za mu saurara muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.